أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gwargo Mari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Juma'a 28 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 19 ga watan tara miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Al-Adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari, insha Allah ta'ala za mu tashi babi na 287, babu du'a'i inda saffi fi sabilillah, babin da zai karantar da mu muhimmancin addu'a da kimarta da darajarta a lokacin da mutum ya tsaya a sahu idan za a yi yaƙi domin ɗauka addinin Allah. Idan aka shiga sahun yaƙi za a fara yaƙi, yaƙi da ya cika ƙa'idoji da sharuɗan musulunci. To a wannan gurbin idan mutum ya roƙi Allah maɗaukin sarki buƙatunsa, to automatic ne Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Dan saboda wani gurbi ne wanda yake da matuƙar tsada a rayuwar mutum. Ka zo ne ka ba wa Allah rayuwarka, ka zo ne ka ba wa Allah ranka, ka haƙura da duniyan nan, ka ce aljannar Allah kake nema. Duk buƙatunka ka bar su, ka ce buƙatar Allah ce a gaba. Da haka shi kuma Ubangiji sai maka alfarmar duk buƙatun naka tunda ka bar su dan shi, Allah sai ya ce to shi kuma zai biya ma duk buƙatun naka. To yana da muhimmanci ƙwarai da gaske addu'a lokacin da aka tsaya a sahun yaƙi. Hadisi na 661. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال، سهل بن سعد yake cewa sa'atani tuftahu lahuma abwabus sama'i. Yace akwai wasu lokuta guda biyu, wayannan lokutan ana buɗe musu ƙofofin sama domin shigan addu'ar bayi da kuma ayyukan bayi. Duk wani lokuta guda biyu in dai suka samu, to ƙofofin sama a buɗe suke. Wannan yake ƙara nuna maka cewa sama tana da ƙofofi. Yadda ka san ko ina da ake buƙatan a samu tsaro akan sa masa ƙofa, to ita ma sama tana da ƙofofi. Amma yaya ƙofar sama take? Ba wanda ya san yadda ƙofar sama take sai Allah. Tunda Allah madaukakin sarki bai gaya mana ƙofar ya take ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana ƙofar ya take ba, kuma ƙofar a ina take Annabi bai gaya mana ba. Balantana ka ce tana santan nan, ko tana santan Maka, ko tana santan gari kaza, Annabi bai faɗa mana ba. Kuma ya ake buɗe ta? Shin sama ake da ita? Annabi bai gaya mana ba. Amma dai tana da ƙofa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji, shi da mala'ika Jibrilu, mazala da yake ba mu labari a riwayar Anas, yake cewa da muka zo sama ta ɗaya da mala'ika Jibril, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fastaftaha Jibril, mala'ika Jibril sai ya nemi a buɗe ƙofar. Sai aka tambaye mala'ika Jibril, man fil bab, waye a ƙofa? Sai ya ce Jibrilu ne. Aka ce mamma aka waye tare da kai? Ya ce Muhammad sallallahu alaihi. Haka ce hal bu'itha ilaihi, shin an aika a zo da shi ne? Ya ce na'am. Da haka sai aka buɗe mana ƙofar sai muka shiga. Annabi ce haka da muka je sama ta biyu ma mala'ika Jibril ya kwankwasa ƙofar, ya nema a buɗe, suka ce waye a bakin ƙofa? Ya ce Jibrilu ne. Tare da waye? Ya ce tare da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An aika ya zo ne? Iyayen aika ya zo, sai su buɗe ƙofar. Haka sama har sama ta bakwai, ko ina da ƙofofi kuma da masu gadi. Da kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shedanu da aljanu suna zuwa bakin ƙofar sama ta ɗaya, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, su yi hawa hawa har su je ƙololuwar sama, kusan sama ta ɗaya. Suna jiyo saƙonnin da mala'ika Jibril ke gaya wa mala'iku na umarnin Allah da ke sama ta ɗaya. To sai su jiyo abin da za su jiyo. Manzo Allah ya ce sukan samu saƙo ƙwaya ɗaya rak, sai su zo su cakuɗa shi da ƙarya 99, sai zan guda 100. Sai su zo su gaya wa bokaye. Da shi ne kake ganin boka yakan faɗi abu so ɗaya ya faru sai ya ƙarya guda 99. Amma saboda mutum soko sakarai ne, sai ya dinga kwatanta abin da boka ya gaya mai so ɗayan nan da ya kama ya ci, sai ya dinga cewa ai ya faɗa min rana kaza ba kaza zai faru kuma ya yiwu, ya yanzu dan ya ce bai yiwu ba zan ce ba zai yiwu ba, zai yiwu shi ma watan wata rana. Ƙarya gaskiya ce ƙwaya ɗaya da aljanin suka ji a bakin mala'iku shine fa aka sirka da ƙarya 99. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da haka suke yi. Lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aljanun suka je sama ta ɗaya, suka ce fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Suka ce da muka je sama ta ɗaya sai muka tarar da an cika ta da tsaro, kuma ga ruwan kibiyoyin jahannama na biyo mana baya. To sai muka gane cewa duniyan nan akwai abin da ya same ta, imma alkhairi imma sharri. To wata ran suna tafiya shine suka ji manzon Allah sallallahu alaihi na karatun Qur'ani. Shine Allah ya ce wa sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'u alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi al-haqqu ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah. Da haka daga nan suka gane cewa turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne sa yanzu saƙon da suke samu da ya zama ba za su iya samu ba. Da haka yanzu ba magana a karɓo saƙo a cakuɗa da ƙarya guda 99, saboda za a samu jirkicewar saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Suna faɗa abokai wasu abu daban, annabi na zuwa da wani abu saɓaninsa. To sai Allah sarki ya rufe wannan ƙofar. Wanda yake nuna maka kenan sama tana da ƙofofi, sama tana da ƙofa. Akwai ruwayar da ke cikin Sunan Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ana sallah, sai ya ji wani sahabinsa bayan ya ɗago daga ruku'i ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, sai ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yardahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji lokacin da wannan sahabin yake wannan azkar din bayan ɗagowar shi daga ruku'i. Manzo Allah sai da ya sallama sai ya ce wa ya faɗi kalmar nan ta ɗazu? Mutumin sai ya tsorata. Manzo Allah ya ce ina sallah bayan ɗago daga na ji wani ya faɗi kalma ɗazu, wane ne? Mutumin sai ya shiru. Annabi sake mai ta uku sai ya ce kar manzo Allah ya kalle wasu da laifi, bari kawai in faɗi cewa tun ni ne, tun da dama ni ne. Sai ya ce ya manzo Allah gani nan. Manzo Allah sai ya ce wannan kalmar da ka faɗa ta tafi sama, babu abin da ya katange ta daga zuwa al'arshin Allah. Irin wayannan kalmar su kuma daga su zo ƙofar sama din kawai kwankwasawa za a buɗe su wuce, kawai kwankwasawa su yi a buɗe su wuce, kwankwasawa za a buɗe kawai su wuce. Ilayhi yas'alu al-kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Da haka wanda yake na maka sama tana da kofofi. Manzo to shine yake cewa sa sahale yake cewa akwai lokuta guda biyu wadda ana buɗe musu kofofin sama. Wa da'in, kuma yakan yi wuya a samu mai addu'a yayi addu'a a wannan lokacin, turaddu alaihi da'awatahu, wadda za a mayar masa addu'ar ba a karɓa ba, yana matuƙar wahala. Yana wahala matuƙa a samu mutum ya dace da wannan lokacin yayi addu'a kuma Allah bai karɓa ba, gaskiya yana matuƙar wahala. Ba a ce zai yi addu'a Allah ya ƙi karɓa ba, zai yi addu'an Allah bai karɓa ba, amma kuma shine nadir, shine ɗan kaɗan. Kaman ka ce a kaso 100 na wadda za su yi addu'a wani lokacin, in ma zai yiwu a ce Allah bai karɓa ba, to bai wuce na mutum ɗaya ba saboda ta matsala da yake da tsakanin shi da Ubangiji. Amma duk addu'a da ya ka a wannan lokacin automatic ne Allah ya karɓa. Na farko ya ce hina ya hadurun nida, lokacin da aka bijiro da kiran sallah kowace sallah. Nan ba a yayin kiran sallar za ka yi addu'a ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana yadda za ka yi addu'ar. Manzo Allah ya ce idza adhana al-mu'adhdhinu faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. Manzo Allah ya ce idan mai kiran sallah ya kira sallah, ku faɗi irin abin da mai kiran sallan ke faɗa, summa sallallahu alaihi wasila. Manzo Allah sannan ku roƙan min Allah ya bani wannan gurbi mai tsada da babu wanda zai samu sai mutum ɗaya a lahira ta alfarma. Sannan manzo Allah yake cewa summa sallu alayya, sannan ku min salati. Manzo Allah sai ce sannan wad'ullaha, ku roƙi Allah. A ruwayar suna bi da ruwayar da ke cikin Muwatta Malik, manzo Allah yake cewa in dai bawa ya roƙi Allah bayan an gama kiran sallah ya ansa, yayi wannan Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma ya gama, yayi salatin annabi, manzo Allah ya ce in dai addu'a kawai ya koma ya samu waje ya zauna, Allah madaukin sarki ya karɓa. Lokaci ne da ba a mayar da addu'ar bayi, in dai bawa ya roƙi Allah to Allah madaukin sarki ya ansa, saboda lokaci ne da an girmama Allah, an kambama Allah, an yabi Allah, an kira bayi zuwa ga wata ibada mai matuƙar tsada, ita ce sallah. Da haka wanda yake nuna maka irin asarar da muke yi, mutum za ga ana kiran sallah yana hira, ana kiran sallah yana surutu, ana gama kiran sallah ya ci gaba da surutu, ya ci gaba da hira. Lokaci da ya kamata ka tsaya ka kai bukatunka gaban Ubangiji, duk abin da yake damunka ka gaya wa Allah, Ubangiji zai ansa maka a lokacin, babu wani shamaki. Haka manzo Allah ya tabbatar. Wasaffi fi sabilillah. Lokaci na biyu da kuma Allah yake ansa addu'ar bayi kai tsaye baya mai da addu'a, shi lokacin da aka yi sahu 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 za a yaƙi. Nan ma daga mayaƙi ya daga hannu ya roƙi Allah, shi ma Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Allah ka karɓa addu'o'inmu. Babi na 288, babu da awatin nabi, babu da awatin nabi, babin da zai karantar da mu irin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ka iya cewa to manzon Allah shi kuma wata addu'a zai yi har ya roƙi Allah wani abu, ai shi annabi abin komai nasu ne. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi abu dan ya koya mana mu yi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da buƙatu irin yadda kake da buƙatu. Akwai ababen da yake nema a wajen Allah irin yadda kake nema. Shi yasa yakan ɗaga hannu ya roƙi Allah madaukakin sarki, Allah ya bashi abu, ko kuma ya roƙi Allah ya tsare shi daga wani abu. Amma duk addu'o'in manzo Allah zaka samu babu wani abun duniya a ciki. Shi manzo Allah duk addu'o'insa imma neman tsari daga abin da zai haɗa shi fitina da ubangijinsa, ko kuma yana neman nasara da tsira a lahira. Harkar duniya ba ta gaban shi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi 662, hadathana Amr bin Khalid qala hadathani Lays an Yahya bin Sa'id an Muhammad bin Yahya bin Hibban al-Lu'lu'a ana Abi Sirma qala, Abi Sirma yake cewa kana Rasulullah yaqul, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi addu'a ya ce Allahumma inni as'aluka ghinaya. Manzon Allah yakan ce ya Allah ina roƙonka, ya Ubangiji ka wadata ni, Allah ka wadata ni. In mun kula anan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce Allahumma inni as'aluka rizqa ba. Annabi sai ce Allahumma inni as'aluka ghinaya, Allah ina roƙonka ya Ubangiji ka wadata ni. Wadata tafi arziki. Allah maɗaukin sarki yakan ba wa mutum arziki ya hana shi wadata. Idan kuma Ubangiji ya baka wadata to ya baka arziki automatic duk talaucinka. Arziki shine tarin abin duniya. Imma kuɗi arziki ne, ‘ya'ya arziki ne, kadarori arziki ne, haƙuri arziki ne, ko duk abin da ka san ɗan adam yana buƙata yana masa amfani to arziki ne. Ita wadata shine Allah maɗaukin sarki ya baka kwanciyar hankali da nutsuwa a ranka da abin da Allah ya baka, baka hangen wanda ke sama da shi, ballantana wancan ya tada ma hankali. Wannan abin shine abin da muka rasa mu kuma yanzu. Dan adam idan yana buƙatan 30,000, daga Allah ya bashi 30 ɗin, ya Allah 30,000, Allah 30, ya Allah 30, daga lokacin da kuɗin shi ya zo 20,000, yanzu ya canza tunani ya koma 50,000 kafin ma 30 ta haɗu. Haka ne? Lokacin da Allah ya bashi 40 saura 10, tunanin canza ya koma nawa? 60, 70, 100 haka. Ita kuma wadata shine Ka samu kwanciyar hankali da abin da Ubangiji ya baka, hankalinka ya kwanta, ya hana ka tunanin ko jirkita ma tunani kan abubuwan da ba su hannunka. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da kullum yake karantar da mu kenan. Shi yasa zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita addu'a. In ji wani sahabin sa yake ce Annabi yakan ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inni as'aluka al-huda, Allah yana roƙonka ka bani shiriya, wat-tuqa da kiyaye dokokinka, wal-afaf Allah da kamewa, wal-ghina Ubangiji kuma ka wadata ni. Annabi bai ce war rizqa ba. Na? Mami? 285 da 88. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum shi bukatarsa shine Allah madaukin sarki ya bashi wadata. Shi yasa Annabi tashi roƙon Allah sai ya ce Allahumma ij'al quta ali Muhammadin rizqa ali Muhammadin quta. Mazala sai ce Allah ka sanya arzikin iyalan gidan Annabi Muhammad ya zama su samu abin da za su ci dan su maka bauta. Ba magana Annabi ya sami gida mansion, tun a zamanin Annabi ana yin gidan bene fa. Tun a zamanin Annabi Abu Ayyub al-Ansari da fara ajiye manzo Allah ai a bene aji Annabi. Tun a zamanin Annabi akwai gidan bene. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tada wa kanshi hankali cewa Allah gidan bene mai hawa kaza, in Annabi ya so a take Allah madaukin sarki zai bashi. Amma ba wannan ba ne damuwar manzon Allah. Damuwar manzon Allah shine ya za a tsira a lahira. Dan Annabi ya sani wannan gidan duniyan wallahi alazim yadda ka san wasan kwaikwayo da mafarkin da kake a bacci haka rayuwar duniya take. Wa ma hadhihi alhayatud dunya illa la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatahu. Ka gane zuwa ƙarshe. Da kuma cikin suratul Kahfi da Allah sarki yake cewa innamal hayatud dunya la'ibun, nan ma ko nan ma da duk inda kaji Ubangiji ya kira maganar duniya sai kaji Allah ya ce duniya wargi ne, wasa ne, wargi ne, wasa ne. Ƴaƴan da kuke gani a duniya suke burge ku, ƴaƴa da kuke gani Allah ya ce ƙawa ce ta duniya kaɗai, babu abin da za su maka a lahira. Innama amwalukum auladukum fitna, almalu wal banuna zinatul hayatud dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Daka kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar yafi ƴaƴanka yafi dukiyarka amfani a wajen Allah. Saboda a ranar lahira ƴaƴanka ba za su maka amfani ba, dukiyar ba za ta maka amfani ba. Shi yasa Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allah ya ce ranar da ƴaƴanka da dukiyarka ba za su maka amfani ba sai ka ji Allah da lafiyar zuciya, shine za ta maka amfani a lahira. Da haka ƴaƴan da dukiyar duk a duniya ake kawa da su da kwalliya. Dan Allah ya nuna maka cewa dukiyarka da ƴaƴanka ba za su maka amfani ba, idan ka tashi sa ka a rami da dukiyarka da ƴaƴanka ba wanda yake sa ka a rami tare da shi, babu. Duk sanda ɗanka yake ma idan ka mutu wallahi ba zai dabi ne ku tare ba. Sai dai gama koke-kokensa yayi kamar zai shiga ramin ana riƙo shi. Shi Bashir Ibrahim? Eh, wa laqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk rayuwar haka in ga mutum yana ta abar shi zai shiga, in kun ƙyale shi ma zai tsaya da kanshi ko ya dawo. Kuka ce ya kwanta, daga ya ga an fara jira itace wallahi tashi zai yi. Da haka daga kai sai farin alawayu, ‘ya'yanka ba amfani da za su maka, dukiyarka ba amfani da za ta maka. To shi yasa manzo Allah yake ce Allah ina roƙonka wadata ta wa ghina maulaya, Allah da kuma wadatar majibantana. Kinan duk wanda majibincina ne, masoyina ne, yana ƙaunata, Allah ina roƙonka shi ma ka wadata shi. Idan kana son Annabi to Annabi ya maka addu'a Ubangiji ya wadata ka. Allah ka wadata da dukkan wanda suke masoyana suke ƙaunata, Allah su ma ka wadata su. حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثني يحيى عن محمد بن يحيى عن مولى لهم عن أبي سيرما عن النبي مثلهم. حديث 663. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا سعد بن أوس عن بلال بن يحيى عن شتير بن شكل بن حميد عن أبيه قال baban Shutayr bin shine Shakl bin Humayd yake cewa qultu ya Rasulullah, Yake cewa wata rana ce, ya ma'aikin Allah, allimni du'aan anfa'u antafi'u bihi. Yace, ya manzon Allah, ka karantar da ni wata addu'a wadda zan amfani da wannan addu'ar. Manzon Allah, ka karantar da ni addu'a da idan ina yi zan amfani da ita. Ƙala, annabi sai ya ce, ƙul, ka ce, Allahumma, ya Allah, afini min sharri sam'i, Allah ka tsare ni daga sharrin jina. Duk wani sharrin da ta kunne na zai zo min, Allah ka tsare ni daga wannan sharrin. In kai ne yanzu annabi fara maka wannan addu'a, zaka ce, a manzo Allah, kuɗi ne, daloli ko shi damuwar mu ai. A nan inda yanzu zan yi tambayan ce kowa ya faɗi abin da shi ya fi buƙata a wajen Allah, kaso 95 ɗin mu duk kuɗi za mu ci. Wasa? Banda ne ku, mun san ku ba ku buƙatan kuɗi, irin suka irin su Malam Bukar ba ku buƙatan kuɗi. Malam Bukar, yanzu za a baka kamar miliyan 10, za ka karɓa? Ikon Allah. Ah, to ai shi kenan. Ashe sun fi mu masu kuɗin. Muna ma ƙaramin buri ne. Da haka manzo Allah sai ya ce ka ce Allahumma afini min sharri nafsi, min sharri sam'i, ya Allah ka tsare ni daga dukkan sharrin jina. Sharrin ji ya hada da giba. Akwai lokacin da zaka zauna a waje ana gibar wani, baka sa baki ba, zamanka a wajen laifi ne. Zamanka a wajen laifi ne. Ka zauna ana yin sabon Allah a waje, ana gibar wani, wane ai mutumin banza ne, wane ai baya ciyar da iyalan shi, wane ai kaza, ai wane kaza, an ɗauko faifayin wani an sa, kai dai baka ce komai ba, kuma baka tashi ba, kuma baka kare shi ba, ko baka hana ba. Allah ya ce innakum idhan mithluhum. Allah ya ce da ku da masu gulmar, masu gibar, Allah ya ce duk ɗaya ne. Laifinku daga laifinka da kai da su ɗaya ne, don jin kan laifi ne. Sannan na daga cikin abin da ake neman ka roƙi Allah ya tsare ka daga sharrin jinka shine fajirci. Duk abin da shari'a ba ta yarda da shi ba, to kar ka yarda kunnen ka ya ji. Kiɗa na ciki, waƙa na ciki, duk abin da ka san wannan abin shari'a ba ta yarda a ji ba, to sha kunnen ka. Idan ka san ana magana ko da ba gulmar wani ake amma ƙarya ake yi, ka buɗe kunnenka ka ji, nan ma kai mai laifi ne. Ka roƙi Allah ya tsaye ka daga sharrin jinka, saboda wannan jin da kake laifi ne gare ka. Shi yasa manzo Allah ya ce ka roƙi Allah ya tsare ka daga sharrin. Shi yasa Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce ku san da cewa lalle ilalla tabbas babu makawa in ji Allah, jinku da ganinku da zuciyarku, Allah ya ce ranar kiyama za mu muku tambayoyi akan su. Jinka me kaji zaka wa Allah bayani, me ka kalla zaka wa Allah bayani, zuciyarka me ta tattara ta kudure, wallahi sai mun gaya wa Allah. Babu fashi. Sai Allah ya kada mu'akkidat, inna lalle tabbas babu fashi. Allah ya sa mun gane, Allah ka sa muna cikin masu tsira. To amma malamai suka ce idan ya zama duk wayannan ababen da muka ambata kai ba da san ka ba ne ka ji, ba da san ka ba ne, ka zo wucewa ne sai ka ji ana maganan wani, in ka koma da bayan ma magana ce, in ka wuce gaban ma magana ce, da haka dan ka wuce kana ji wannan baka da laifi. An fahimce ni? Mutum ne yake wucewa kana zaune sai ya kunna waƙa wayarsa da waƙa, tana ta disco, tana ta waƙa, ya wuce. Ka zaka tashi ka ƙwace wayar ka fasa ne, kuka ce malam ka shi wayar ka bana son ji? Ka shiga mashin, mai mashin ya kunna, in ka ce ya kashe, wa Allah ku yi faɗa. Haka ne? Bai wuce sati biyu ba na hau wani mashin, sai mashin ɗin da sassafe sai ya kunna kiɗa. Wani bawan Allah waya zai yi fa, in kaga kiɗa na tashi da yau ai ba za ka juya mai kyau ba, waya zai yi. Sai ya ce abokina ɗan kashe, ɗan rage abin naka kai, ɗan rage dan zan yi waya an kira ni. Kallon da na ga mai mashin ɗin ya juya ya masa a baya, sai da mashin ya bani mamaki. Ya haife shi mutumin ya fi man Bukar ɗin nan. Mai mashin ɗin kuma bai kai masu Kabiru ba.
Ya masa laifi da ya ce wai ya rage, ba fa ya kashe ba, ya rage. Kashi muni ai akwai aiki akan ku fa, sai kun dinga musu wa'azi. Na? A kai na san baka yi ai. A datti? Kashi muni baya yi ba. Wai fa ya rage fa shine mai laifi. In wanzu wannan da cewa ya kashe, fitina ba ta taso ba, wani sai ya fake ce sauka, mashin ɗina ne ba zan kai ka ba. To idan ba da san ka ba ne ka ji, wannan babu komai, shari'a ta ɗauke mana. Sannan wa basari, manzala ya ce ka roƙi Allah ya kare ka, ya baka waraka. Allah ya baka waraka daga sharrin ganinka. Wa lisani, Allah ka bani waraka daga sharrin harshe na. Manzala ya ce man yadman li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adman lahu aljanna. Manzala ya ce wane ne zai lamunce min abin da ke tsakanin gemunsa guda biyu, gashin bakinka da gemunka? Manzala ya ce ni kuma idan ka lamunce min ka kiyaye shi, annabi ce ni kuma na baka lamanin aljanna. In dai ka kiyaye al'aurarka, ka kiyaye bakinka, harshenka, annabi ce aljanna masha Allah. Shi al'auran ana iya samun masu kiyayewa da yawa, amma bakin ne ke wahalar da mutane. Wallahi al'azim shi yake wahalar da mutane. Zaka samu mutum bai taɓa yin zina ba a rayuwarsa, bai taɓa yi ba, bai kuma da tunanin wata ran zai yi, amma kuma bakinsa kai sai dai a ce Allah ya gyara, guba ne. Idan ma bai yi zunubi da bakin shi ba zai ji kama akwai wani farilla da a ranar bai sauƙi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce Mu'azu dan Jabal, kuffa alaika haza. Ya ce ya Mu'azu, ka kiyaye wannan abu. Annabi sai ya ja rashin shirki. Ya ce ya manzon Allah, za a kama mu da abin da muke faɗa kenan? Ya ce takilatka ummak. Ya ce kai mahaifinka ta yi wabinka. Wa hal yakubbun nasu ala manakhirihim aw ala wujuhihim illa hasaid alsinatihim. Yace me ma zai sa ranar kiyama ubangiji ya kifa mutane a cikin jahannama ko a filin kiyama akan fiskokinsu, akan hancinansu, in ba abin da harsunan suka girbo musu ba? Ayin kaga an kifa mutum ta fuska a lahira, ana gurza fuskar shi a filin kiyama, matsalan harshen shi ya ja masa. Idan mutum zai tafi wuta, ta fuska za a ce tafi. Galibi saboda abin da yake kai mutane wuta shine harshe. Wata rana sai na Bakar Siddiq, sai na Umar ya shigo gidan shi, sai ya samu Bakar a ɗaki shi kadai, ya riƙe harshen shi yana ta jiya, yana ta jiya. Sai na Umar sai ya ce ya Abubakar, ka bar harshen ka, zaka ji kanka ciwo. Sai ya ce haza auren ilmi mawarid. Ya ce duk wata fita da kaga na faɗa, wannan ne ya jefa ni ciki. Duk wata fita daga na faɗa, wannan abin shi ya jefa ni a ciki. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam sharhin Arba'un an-Nawawiyya yake cewa ya kawo maganan wasu daga cikin magabata da yawa. Akwai wanda daga cikin magabata ya ce shi abin da zai faɗa a rana wallahi sai ya irga kuma sai ya auna. Duk abin da bai ajenda zai faɗa a rana ba, ko ka zo ba zai maka magana ban kai sallama sai ya ce wa alaikas salam, in ka ce malai yana da magana sai ya ce sai dai ka dawo gobe, zai sa ka ajenda. Gudun wai kar ya zo garin magana da kai da bai tsara me za ku yi da shi, me zai faɗa maka ba, ya zo ya faɗa abin da zai kai shi wuta. Wanda daga cikin magabata ya ce babu abin da ke buƙatan dogon a sa shi a kurkuku irin harshen mutane. Harshe ya fi buƙatan a sa shi a kurkuku lokaci mai tsawo. Wani cikin magabata idan ka masa magana zai zauna tukunne ya ji magana da ka faɗa, sai ya yi tunani akan ta sosai, sai ya yi tunani akan me zai baka ansa, sai ya tsara magana, sai ya kiyaye kalmansa, sannan ya baka ansa cikin takaitacciyar magana don kar ka jamar masifa. Wani ya taba ganin wani cikin magabata yana zaune, yadda saboda yadda baya magana, sun haɗu rana kaza, sun yi shekara shekaru suna tare, a tsammanin shi ya ɗauka ashe kurma ne. Ya ce ni shi wancan mutum kurma ne? Aka ce su ba kurma ba ne. Ca to me yasa baya magana? Aka ce ya kiyaye harshen shi ne. Ce oh to masha Allah. Duk zaman su sha ɗauka kurma ne. Irin mu dai mu da ba mu magana da yawa da yawa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi lazim idan kana so ka samu shortcut na tafiya wuta, shortcut na tafiya wuta, sake wa harshen ka linzamin sa.
Shi yasa aka ce lisanuka asaduka. Harshenka kawai shine zakinka. Idan baka cinye shi ba, shi kuma zai cinye ka. Maganarka, wani mai hikima yake cewa maganarka kan ta fito daga kan harshenka kana da iko da ita. In ta kuskura ta fito daga kan harshenka, wallahi ita ke da iko da kai. Duk mutumin da kaga yayi magana ya dawo yana ta kwaskwarima, tun farko da bai yi magana ba, ba zai kwaskwarima ba. Da ta fita maganan ne sai ta zama ita ce yanzu take jagorantar sa. Kun gane karatun? Ita ke masa jagoranci, zai ta kwaskwari sai ya gyara, sai an kwaskware, sai an duba, a ba haka nake nufi ba, ba a fahimce ni bane. Ko kun gane karatun? Inda tun farko ya auna, ya lissafa, ya fahimci abin da zai faɗa da haɗarinsa, da ba zai zo yana kwaskwarima ba. Inda a ce za mu duba tarihin magabata da suka kula da rayuwar harshensu, wallahi abubuwa da yawa za su yi sauƙi. Wanda daga cikin magabata yake cewa in a ce mutane za su dinga auna me za su faɗa da harshensu, da zai yi wuya a samu zawarawa a ban ƙasa. Ba zawara mace, zawarawa ma zai wuya a samu. Saboda ai da harshe ake furta saki. Allah bai son saki. Taya mutum ko da Allah ya halatta, in ka auna da cewa in furta wannan abin fa Allah baya so, sai ka to bari haƙura da abin da Allah baya so, ko da ana min abin da ni ma bana so. Ko muna ganewa? Yara da yawa ba za su lalace ba. Wasu yaran da kake ganin sun lalace, wallahi bakin iyayensu ne. Yaro yayi abu yana ƙarami, uwa ta ce mi shege, dan iska, tambaɗaɗɗe. Uwa ta ce Allah ya tsine ma, uba ya ce Allah ya tsine maka. Shi yasa manzo Allah ya ce la tadu ala anfusikum wala ala auladikum. Kada ku dinga wa kan kayuwanku munanan addu'o'i da 'ya'yanku. Dan zai yi kana addu'a ta dace, mala'ika yana cewa amin, Allah ya karɓa, ɗanka ya shiga uku. Suka ce ni yaron nan ban san me ya faru ba, kai ne matsalar ɗanka. Kai ne matsalar ɗanka, ba wani matsalar, kai ne matsalar ɗanka. Allah ka shirye mu, ka shirya mana zuriya. Shi yasa manzo Allah ya cewa wa lisani wa qalbi, Allah ka tsare ni daga sharrin zuciyata. Manzo Allah yake cewa ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadi kulluhu wa idza fasadat fasada jasadi kulluhu ala wa hiya al qalb. Manzo Allah ya ce a cikin jikin dan adam akwai ta tsoka, ba ta da girma. Idan ta gyaru dukkan jikin adam zai gyaru. Idan ta lalace gaba ɗaya jikin adam sai ya lalace. Manzo Allah sai ce kar ma kai dogon tunani, ita ce zuciyarka. Idan kana so ka gane kwalliyar cikin mutum, kwalliyar wajen mutum, ka fara duba kwalliyar cikin zuciyarsa. Idan zuciyar mutum ta riga ta gurɓace, ta riga ta lalace, duk wankan da yake a waje da shi da wanda ke tafiya tsirara, gwanda mai tafiya tsirara don ya fi shi kyan gani. Mutumin da yake da hassada, yake da ƙeta, yake da gilli, yake da kaza, yake da kaza a cikin zuciyarsa, ai ko ya sa sutura ya rufe al'aurarsa, wannan ɗabi'un da zuciyar take da su marasa kyau, mutane suna mai kallon wofi ne. Ai wofi ne ma, waye san wofi? Kemis, ka san wofi? Na? Marar amfani. To alaji, kai ne kuna Hausa? Na? Eh. Ah, wofi, wofi. An gane? Da haka zuciyarka ita ce abin da ya kamata ɗan adam ya gyara. Shi yasa babu abin da kullum muka kula da ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi sai su gyara mana irin zuciyarmu. Tun daga farkon alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa min jannati wan nas, kaf Qur'ani ya zo ne gyara maka zuciya. Shi yasa Allah ya ce kadhalika linuthabbita bi fu'adaka warattalnahu tartila. Allah ya ce mun yi haka ne don mu tabbatar da zuciyarka ya Muhammad. Allah ya ce mun ka kana shi sa makaranta da Qur'ani, makaranta da Qur'ani daki daki, mataki mataki. Qur'ani saboda yadda Allah ya kula da al'amarin zuciya, Qur'anin ma a zuciyar manzon Allah aka saukar.
Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Idan zuciyar mutum ta yi kyau, duniyar shi ta yi kyau, lahirar shi ta yi kyau. Idan zuciyarka ka kuskura ta lalace, duniyar ka na rantse da zatin Allah sai ta lalace, lahirar ka ma sai ta lalace. Babu kafara a kaina. Dan annabi ne yace idan ta gyaru duka jikinka zai gyaru. Da me kake bautar Allah? Da jikinka ne ai. Idan ta ɓaci, jikinka sai ya ɓaci. Idan duniyar ka ta ɓaci wajen bauta, lahira ka ma sai ta ɓaci. Idan ka ga mutum yana shan wahala, shi yana shan wahala da kansa, zuciyar ce ke wahalar da shi. Shi yasa wani mai hikima yake cewa idan aka maka laifi, ko ba komai ka yafe wanda ya ma laifin dan kai ma ka huta. Mun gane karatun? Idan yanzu aka min laifi sai na riƙe a zuciyata na kiyafewa, shi wanda ya min laifin ya mamanta, ni kuma ina nan ina ta tuƙa abin a raina, yanzu ni nake punishing kaina da kaina. A lokacin da shi ya mamanta da ni a rayuwarsa fa, wani ma ba kwa tare, amma ina ta punishing kaina da kaina da kaina. Sharrin menene wannan? Zuciyarka. Allah ya ba wani abu ka ji damuwa, sharrin menene? Zuciyarka. Da ka duk wani abu da ya damu dan adam to zuciyar shi ce. Wani cikin malamai yake cewa kaso 80 na masu hawan jini matsalar zuciyar ce ta ja musu hawan jini. Kaso 80. Ba za a ce har ki tunani ba, kana tunani ba, damuwa da haka yi tunanin a ina take? A zuciyarka. Amma idan ka bar wa Allah komenka, ka dogara ga Allah, ka yi addu'a idan abu ya dame ka, ba a ce abu ba zai dame ka ba, amma ka mai da lamuranka zuwa ga Allah, ka yi addu'a, Allah maɗaukin sarki sai ga ya kawo maka sauƙin wannan damuwar. Bismillah. San dawo. 17? To idan 22 ne sai kamar alama. Manzala sai ya ce wa sharri maniyi. Manzala ya ce kuma ya Allah ka tsare ni da sharrin maniyi na. Qala waki'un maniyi ya'ani az-zina wal fujur. Manzala ya ce Allah ka tsare ni daga sharrin zina da kuma fajirci. Annabi ne fa yake tsoron Allah ya tsare shi daga sharrin maniyinsa. Malamai suka ce saboda na daga cikin sharrin mai shine gilyanuhu. Idan maniyinka ya fara ambaliya a jikinka, ya fara tafasa, hawa yake kaman zai sa ka hajijiya. Idan wani lokaci ya matsa maka, ya matsa maka shi maniyin, to ɗan adam sai ya nemi hanyar da zai fitar da shi. Allah kuma ya tsara hanyar fitar da maniyi da ba ta da matsala, hanya ƙwaya biyu ce kacal. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai Allah ya ce faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. In ka fitar da mani ba ta hanyar matarka ba, ka fitar da mani ba ta hanyar baiwarka ba, Allah ya ce to ka zama dan ta'adda. Ta mafarki in ya fita wannan da ba fitarwanka ba ne ai, fitan kan shi ne, fitan ka kai da kanka in ya fita, in dai ba ta hanya biyun nan ba, Allah ya ce fa ulaika humul aadun, Allah ya ce wannan yan ta'adda ne. Shi yasa a cikin fiqh ibadat misali Usaimin yake cewa duk hanyar da mutum yake amfani mace ko namiji ya fitar da maniyi, kowace hanya ce in ta wuce matarsa da baiwarsa, yace wannan hanyar qat'an haramun ce, ba maganan makruhi, ba maganan a'a, haramun ce. Imam Shafi'i an taɓa rawaitowa daga gare shi ya ce idan mutum ya ga yana da yaƙinin 100% idan bai yi istimna'i ba zai je zina, ba kaso 50 cikin 100 ba, ba 60 cikin 100 ba, ba 70 cikin 100 ba, 100% ya san in bai yi ba to zai je zina. Ya ce to a nan shine sai a ce gwanda ya yi wannan haram ɗin da ya je wancan haram babban, amma shi ma ya ce haram ne. Idan haram biyu suka haɗu to sai a duba kankani a cikinsu. Ko muna gane ba? Duk sharrin mene? Sharrin mani. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah ka tsare ni ka bani waraka daga sharrin maniyina, sallallahu alaihi wa sallam. Idan dan adam kuma ya biye wa biyan buƙatar maniyinsa, Daga ƙarshe biyan buƙatar maniyin tana kai shi ne zuwa ga nadama. Idan ka samu mutumin da yake bin karuwai, ba biyewa sha'awar maniyi ba ne? Ko? Masu hikima suna cewa mata guda huɗu, kar ka kuskura ko da ganganci, ko da gangan, ko da ganganci, mata guda huɗu kar ka kuskura, kar ka kuskura kai zina da su. In ka kula a wannan mata guda wanda masu hikiman suka ce kar ka yi zina da su a rayuwarka, to ai ka kula abin da suka faɗan hikiman shari'a ne na kar ma a yi zinan ai. Abu na farko masu hikima suka ce kar ka kuskura ka yi zina da matar aure. Duk gangancinka, duk rashin hankalinka, ka kiyaye matar mutane. Mace ta biyu da kar ka yadda ka yi zina da ita, duk rawan kanka, shine karuwa. Karka kuskura ka je ka yi zina da karuwa. Idan aka ce karuwa, ana maganan karuwar da ta kama shago da karuwar da ke gida, wadda tana gidansu amma za ta fita ta koma gidansu ta kwana, iyayenta ba san tana yi ba. Kun ji ta biyu? Mata ta uku, kar ka kuskura ka yi zina da wadda ‘yar uwarka ce, ƙanwarka, yarka, innarka, gwaggwanka, babarka, inda ‘yar uwarka ce wannan matar, kar ka kuskura ka ce za ka yi zina da ita. Ta huɗu, kar ka kuskura ka yi zina da wadda ta zo neman taimako a wajenka. Mace ce sun zo neman taimako a wajenka, to kada ka yi amfani da damar da kake da shi na ta zo neman taimako a wajenka ka ɓata mata rayuwa. Kar ka kuskura. Dan girman Allah ka gaya min a mata hudun da na ambata wace mace a duniya bata faɗa ba? Cash money. Akwai macen da a duniya bata faɗa ba? Yanzu da aka ce karuwa, da wadda ta kama dandi, da wanda ta kama ɗaki, yarinyar da zaka zo ka ɗauka a gidan iyayenta da sunan ka zo hira ka je ku yi zina, me sunanta ita ma? A'a. Kenan wannan masu hikima da suka ce kar ka yi zina da mata guda huɗu, ai sun dawo layinmu na musulunci na cewa zinan ne kawai kar a yi. Kuma kowanne cikin guda na da implication ɗinsa wajen yin zina da su. Idan ka kuskura kana zina da karuwai, duk yadda ka kai da neman arziki a duniya sai ka mutu da talauci. Ka gaya min mutumin da ya ƙi zina a matsayin abar alfahari kuma ya mutu da arziki a hannunsa, wannan zinan ba za ta bari ba. Duk mutumin da yake neman yara budurwaye ko me, wallahi azim kai ne kake ganin shi da kaya, su yaran tsirara suke kallon shi. Duk mutumin da kaji ya ce akwai layin da bana iya bi, shi ya san me akwai abin da wanda abin da baya son ya gani a layi. Ko muna ganewa? Da haka idan mutum yana so ya huta, shi yasa Allah ya baka dama ya ce kai aure. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawaidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Idan ka kana da buƙatan ghilanul mani, maniyin ka yana damun ka, yana damun ka, halitta ce, lafiya ne. Ka ce kai ni fa ba wannan abu ba ni da ake faɗa ban ma san shi ba. A'a, ka tafi asibiti da wuri, akwai matsala. Eh, ka tafi asibiti da wuri, akwai madamuwa. Ya zama yana damun ka shine lafiya, baya damun ka akwai damuwa. To shari'a da ta kawo damuwan kuma sai ta ba da solution, sai ta ce kai aure. Wa ankil ayama minkum wasalina min ibadikum wa imaikum. Allah ya ce mu yi aure. Kai aure ka tara da matarka a baka lada, ka je ka tara da karuwa ka shiga cikin fushin Allah. Alladhi la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtul nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yazni wa ma yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma wa yakhludu fihi muhana. Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai ba su shirka, ba su kisan kai, ba su zina. Kaga irin masifar da Allah ya hada zina da ita fa, shirka, kisan kai. Wani malami ya ce mu kalli ayar fa, Allah ya yi ayar ne a ribas. Kenan duk mutumin da ya fara zina zai yi kisan kai ne. Haka ne, daga ta yi cikin shege me zai ce a yi? An yi me? Kisan kai. Gaba kaɗan sai ga ya mai da abin kamar ma wani ya dace ne a zubar da a bar shi a haife shi. Ai zubarwan ya fi.
Kawai a zubar, ba damuwa a zubar. In ya halattar da zubarwan ko yana cewa zubarwan ba laifi ba ne, ba matsala ba ne, ai ya zama arni. Allah ka rufa mana asiri, ka tsare mu. Allah ka tsare mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.